العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 43 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 26 ga watan ɗaya, watan al-Muharram, hijira na da shekara 1447, daidai da 20 ga watan bakwai a lisahi mara inganci, lisahin miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Haid. Yau za mu tashi babi na 13, babu dalkil mar'ati nafsaha idza tatahharat min al-mahid. Babin da yake tattauna bayanin mustahabbancin dalkil mar'ati nafsaha, mace a lokacin da take wanka za ta cuɗanya jikinta, idza tatahharat min al-hayd, a lokacin da take wankan jinin al'ada. Wato yana magana kan addalku, cuɗanyawa. Cuɗanyawa yana daga cikin abubuwan da suke mustahabbai a wanka a bisa magana mafi inganci. Haka babin zai magana wa kaifa taghtasilu, yaya ne mace za ta yi wankan al'ada. Wa ta'khudhu firsatan mumassakatan, kuma babin zai bayani game da idan mace ta zo wanka na al'ada, wato wankan jinin al'ada, za ta ɗauki wani yanki na kaɗa wanda yake ɗauki Zan yi wanka na jinin al'ada idan jinin ya tsaya. Qala ce khudhi firsatan mumassakatan, ki ɗauki wani kaso wanda yake ɗauke da almisk, kaso na auduga ko tsumma mai tsarki. Fatawadda'i thalathan, sai ki tsalki so uku. Tawadda'i nan bi ma'ana alwudu al-lughawi. Kalmar alwudu tana nuhin tsalki, to sai dai tana iya ɗaukar fassara ta shari'a ko kuma fassara ta larabci. To ana nuhin fassara ta larabci shine tsalki kawai. Fatawadda'i, ki yi tsalki, thalathan, so uku, wato ki sa audugar ki shafa turaren so ɗaya, so biyu, so uku, har so uku. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan annabi alaihi salatu wasallam ya mata wannan bayani, istahya, sai ya ji kunyar bayanin waɗansu ababen ko bayani sama da haka. Fa a'rada bi wajhihi, sai kawar da huskar shi. Aw qala, ko ce mata ya tawadda'i biha, ki tsalki da wannan yanki na almisk. Wato marwacin ke shakku a nan, ko dai cewa fatawadda'i thalathan, aw qala, ko cewa ya tawadda'i biha, ki tsalki da wannan ɓangaren almisk din da kika sa ga auduga din. Aisha ta ce fa akhadtuha, sai na kama wannan matar, fajazabtuha, na janyo ta zuwa gurina muka keɓanta. Fa akhbartuha bima yuridu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na bata labarin abin da annabi yake nuhi da yadda za ta yi wannan tsalkin da turare. Babu imtishatil mar'ati inda ghusliha min al-mahid, babin da ke nuna shace kai ga mace lokacin da ta zo wankan jinin al'ada. Wannan idan ya zama to kanta yana buɗe kenan. Daman a daidai wannan matsalar malamai na tattauna, idan mace ta zo wankan al'ada, shin sai ta banye kitso uku za ta yi wanka a haka? Game da wankan janaba, ɗaya daga cikin sahabbai ta tambayi annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ni in ina yin kitso na kan tsaurara kitso na, shin idan na zo wankan janaba sai na banye kitson? Ya ce a'a. Saboda idan aka ce mace duk in janaba ta kama sai ta banye kitso, akwai wahala a ciki, akwai tsanani. Shi kuma a ƙa'idar shari'ar musulunci babu tsanani da kunci, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To amma game da jinin al'ada, akwai riwayoyin da ke nuna cewa mace tana banye gashinta. To wannan riwayoyin fahimtar su ingantacciya shine idan da ya zamanto ta tsaurara kitson ta yadda in ta yi wanka ruwan ba su sauka su taɓa kwatar kanta, to nan wajibi ne ta banye kitson. Amma in ya zamanto kitson bai hana ruwa su sauka su taɓa kwatar kanta, to sai ya zamanto banye shi ɗin mustahabbi, in ta yi tana da lada, in ba ta yi ba kuma babu zunubi a kanta. To shi ne nan Bukhari sai kulla wannan babin cewa in ta zo wankan, daga cikin abin da za ta yi in ta banya kan, za ta shace kan, wanda shi ma mustahabbi ne. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت، cewa Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cewa أهللت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Tace na ɗaga murya da harama, shine ahlaltu. Al-ihlal shine raf'u saut. Ta ɗaga murya da nau'in aikin hajjin da ta ɗauka tare da annabi alaihi salatu wassalam fi hajjatil wada'i, a cikin hajjin bankwana. Abin da ya sake ce mata hajjin bankwana, saboda ita kaɗai ce hajjin da annabi alaihi salatu wassalam yayi, kuma a cikin da ya masa habbai bankwana, ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hadha, tayyu ba za mu sake haɗuwa a aikin hajji ba da ku bayan wannan hajjin da muka haɗu. To tare da Aisha aka hita aka je wannan aikin hajji. Ta ce fa kuntu mimman tamatta, ina daga cikin wanda suka yi nau'in aikin hajjin da ake kira tamattu'i. Aikin hajji kala uku ne. Muna da al-ifrad, shine mutum ya ɗauki harama ta niyyar aikin hajji ita kaɗai. Muna da alqiran. Alqiran shine a balaguro ɗaya Ka ɗauki niyyar aikin hajji da umara tare ba tare da warwarewa tsakaninsu ba. In kai umara ba ka warware ihrami, za ka zauna cikin kayan ihraminka da haramarka, sai ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar tarwiya, ka zarce da aikin hajji. Kenan ka yi umara, ka yi hajji a lokaci ɗaya, kuma baka warware tsakaninsu ba. To tamattu'i kuma shi kuma shine ka zo ka yi umarar, in ka ida ka warware, ka koma cikin kayanka na gida, komai ya halatta gare ka wanda yake halatta ga musulmi in baya cikin aikin ihrami. To bayan kuma lokacin hajji ya zo, ya tarwiya, sai ka ƙara ɗaukar sabuwar harama. Kenan a tahiyya guda ɗin ne, a watannin aikin hajjin ne, ka yi umara amma ka warware, bayan ta ka ɗauki hajji, kenan ka rabe tsakaninsu. Sai ake ce mata tamattu. Abinda sai ake ce mata tamattu, saboda za ka iya holewa ka ji daɗin ka tsakanin umara da kuma aikin hajji. To irin wannan tamattu'in shine Aisha radiyallahu anha ta yi. Ta ce fa kuntu, sai na kasance mimman tamatta'a, daga cikin da suke nau'in aikin hajji tamattu'i, wa lam yasuqil hadiya, ban koro hadaya ba, wato bata koro hadaya ba daga wajen harami. Fa za'amat annaha hadat, sai Aisha ta ce a cikin wannan balaguron jinin al'ada ya zo mata. Kalmar za'ama yana ɗaukar ma'anar rayawa, kamar ka ce wane ya raya, kamar kana nuna cewa baka yarda da maganar ba ko kana ƙaryatar da shi. Yana ɗaukar wannan ma'ana a larabci. Sannan kuma za'ama tana zuwa da ma'anar qalat, kawai ta faɗa, wanda shi ne a nan. Amma kaga da Allah ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu, kaga wannan sun yi da'awar abin da yake ba gaskiya ba ne, sai aka aiki da za'ama a nan. Sannan kuma za'ama tana zuwa da ma'anar qalat, wanda shi ne a nan. Sai Aisha take cewa yin al'ada ya zo mata a wannan tahiyar, walam tatuhur, kuma bata tsalkaka ba, hatta dakhalat lailatu Arafa, har sai da daren Arafa ya shigo. Tun da aka taso daga Madina, da aka zo Zulhulaifa, ta ɗauki haramar umara, ta zo ta ci gaba da ayyukanta, amma kamin a iso jinin al'ada ya zo mata. Tana jiran ya ƙare, tunda Annabi ya ce kar ta yi duk abin da ake yi amma banda dawafi, banda dawafi. To sai ya zamanto jinin bai ɗauke ba har daren Arafa. To lokacin faqalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, hadhihi lailatu Arafa, yanzu gashi muna daren Arafa, ga daren Arafa ya zo, wa inna ma kuntu tamatta'tu bi umara, ni kuma na ɗauko niyyar tamattu'i ne da umara, cewa in zo zan yi umara, bayan na gama umara in warware, daga baya kuma in yi haramar hajji. Ban samu na gama ma umarar ba, kuma har ga daren Arafa ma ya zo. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce unqudi ra'saki, ya ce ki warware gashinki, kitson da ke gare ki ko kanki da yake daure, ki warware shi. Wamtashiti, sannan ki shace gashinki. Wa amsiki an umratiki, ki riƙe kanki daga umara, wato ki bar zancen umara yanzu, da mata ta riga ta kubuce a yanzu. Kenan mi za ta zarce? Zarcewa kawai za ta yi da hajji. Ta ce fa fa'altu, sai na yi wannan. Ta ce falamma qadaytu al-hajja, shikenan ta ci gaba da ayyukan ta na aikin hajji har ta gama aikin hajji gaba ɗaya. Bayan an ida, mutane suka zo za a koma gida, wannan ya ce na yi hajji na yi umara, wannan ya ce na yi hajji na yi umara. Aisha ta ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu mutane za su koma gida kowa da lada biyu biyu, ga hajji ga umara, ni kuma ladar hajji kawai zan koma da ita. To lokacin da ta ida hajjin ta yi wannan bayanin, amara Abdurrahman, sai ya yi umarni ga Abdurrahman. Wa Abdurrahman? Abdurrahman Ibnu Abi Bakar, dan uwan da kenan. Sai Annabi ya bashi umarni lailatal hasbati, ranar alhasba. Daren alhasba shine wurin da suke sauka a Muhassab. Muhassab asali daga alhasba'u ne. Alhasba'u shine tsakkuwa, wani kore ne wanda ruwa ke gudana, tsakkuwa na taruwa a ciki. Bayan su Annabi alaihi salatu wasalam sun ida zaman Mina, za su koma gida, da ya zo nan gurin sai ya sauka a nan. An fahimta? Alaihi salatu wassalam. To da aka zo wannan daren da ake sauka a nan, kamin gobe da sai a tashi a wuce, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni ga Abdurrahman dan uwan Aisha, fa a'marani min at-Tan'im, sai ya ce ya da ita Tan'im, sunan guri ne, Wajen harami ta ɗauko harama umara makana umratin lati nasaktu, a madadin waccan umara wadda ta kubuce mata da bata yi ba. An fahimci wannan? Sai zaman zuwa Annabi alaihi salatu wassalam ya bata wannan dama. Wanda wannan hadisin abin da yake nuna maka, wanda ya samu kanshi cikin irin hali na Aisha daga cikin mata za ta iya ta yi haka. Amma mai wannan hadisi ya zamanto ka'ida wanda kake gani mahajjata ke yi a yau, mutum ya je aikin hajji da ya ida sai ya ce Tan'im, sai ya gangara ya je ɗauko umara ya dawo, ya ida ya koma ya ɗauko ya dawo. Wani ya yi umara biyu, uku, biyar, wani ma ya ce zan yi ma ubana, zan yi ma kakana, zan yi ma kama duka. Wanda gaskiya wannan hadisin bai nuna wannan, wannan hadisi bai zama hujja akan wannan. Aisha abin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya bata wannan damar, matsala ta samu. Kenan wanda bai shiga irin wannan matsalar ba, ba a yi mishi irin wannan hukuncin. Abin da yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan babin, da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata unqubi ra'saki wamtashiti wa amsiki an umrati, ki shace kanki, ki banye shi, ki shace shi. Yasa a lokacin ai tana da al'ada. Da haka Bukhari sai ya ciro a wannan cewa kenan ko da ba cikin aikin hajji ba, idan mace na da al'ada in ta zo za ta yi wanka, to tana banye kai ta shace shi. Shi ne istinbatin na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan hadisi akwai ta matsala da malamai ke tattaunawa, ba san mu tattauna ta nan ko mu bar ta sai mun zo a babul hajji. Shine asuli ai idan mutum ya ɗauki harama bai cire gashi. To idan aka ce ma mace ki banya gashinki ki shace, ai gashi zai zuba, haka ne? To amma kaga Annabi alaihi salatu wassalam sai ya mata afuwa akan wannan. Wannan zai nuna maka cewa kaga ai a aikin hajji da aikin umara ba a hidda gashi. To haka idan mace na da ragon layya bai hana ta kitso ko shace gashi, kamar yadda mai ihrami a nan ita ma asali ba ta cire gashi, amma ba ta damar ta yi ne ta shace gashi. To haka ita ma in tana da ragon layya an ba ta dama tana iya shace kanta, tana iya ta kitso, saboda gashin da ke zuba a wannan lokacin mataccen gashi ne. Ana fahimta? To matsalar da ke bi wannan shi ne, shin Aisha a nan warware umrar ta yi ta ɗauki sabuwar harama? In muka ce eh, umrar ta warware ta ne, to kaga shi lokacin ta shace gashin ta ba cikin ihrami kenan. To in ka ce eh, aje umarar ta yi, to matsalar da zaka samu shine asali ita shi aikin hajji da aikin umara in an shige shi bai warwaruwa sai an gama. Babu ko da ta nafila ka ɗauka, haramun ne ka yanke ta sai ka kammala. Wan nafla jawwiz qat'ahu ma lam yaqa hajjan wa umratan fa qat'uhum tana. Ko da nafila mutum yake yi zaka yi ka yanke, baka da laifi, amma da hajji da umra in an shiga cikin su ba su yankuwa sai an kammala. Kenan kaga zancen a ce Aisha ta rosa umaran ne sannan ta koma aikin hajji, wannan maganar zai nuna maka cewa ba haka ne ba, musamman ka kalli ɗaya riwayar da take cewa da Annabi alaihi salatu wasallam ya bata wannan shawara, ya ce da kuma tawafin ki da zaki guda ɗaya ne yakfiki tawafuki li hajjiki wa umratiki. Kenan ya nuna umarar bata warware, da hajjin da umrar har yanzu suna nan a tare. Da haka wannan ita ce sahihiyar magana cewa Aisha ba warware ihramin ba ne ta yi, sabanin yadda waɗansu suka fahimta a wannan hadisi din. Da yi dai mun zo a kitabul hajji sauran matsalolin za su ƙara bayyana insha Allah. Nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Musa bin Isma'il at-Tabuzaki qala, shi kuma ya ce haddathana Ibrahim, ya ce Ibrahim ya ba su labari, Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf kenan. Qala, ya ce haddathana Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ba su labari, Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma yana riwaya daga Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, shi kuma yana riwaya daga Aisha radiyallahu anha. Babu naqd al-mar'ati sha'araha inda ghusl al-mahid. Kaga can baya ni Bukhari ya ce imtishati, shace kan sosai da ya bayanin shacewa ya ida ya kama hadisi sai ya dawo ce kuma ana walwalewa. Wanda ba mamaki da zancen walwalewa ya kamata a riga yi sannan a yi zancen shace kan. Babin da ke nuna cewa mace tana banye kitsonta inda ghusliha al-mahid, lokacin da ta zo wankan jinin al'ada bayan ta gama.
قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة take cewa kharajna, mun hita daga garin Madina, za mu je aikin hajji, muwafina lihilali zulhijja, muna dabda mu ga watan zulhijja. Muwafina a nan ma'anar shi shine muqaribina, muna kusa da watan zulhijja ya shigo, dan da suka bar garin Madina zulhijja bata kama ba. Da suka bar Madina zulhijja bata kama ba, saboda wata riwaya ta nuna cewa sauran dare 5 zulqada ya kare suka hita daga garin Madina. Kenan kaga nan babu zance a ce muwafina nan bi ma'ana mun cike watan zulhijja, saboda sauran dare 5 ko da suka bar garin Madina. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سي النبي عليه الصلاة والسلام يتي مسحبي: من أحب أن يهلل بعمرة فليهلل. Cikin gudu wanda yake so ya daga murya shi da nau'in aikin umara, to ya daga murya da umara. Wato ana tare, tawaga ce ta jama'a. Kalolin aikin hajji ba guda ba ne, guda uku muka yi bayani. A guda uku ne asu. To sai ya ce to wanda ya ga dama daga nan zai ɗauki niyyar umara, ya ɗauki niyyar umarar shi. Sai ya ce falaula anni ahdaitu, ba dan da ni na riga na koro hadaya ba, to la ahlaltu bi umratin, da ni ma umara zan ɗauka. Kenan me yake so su yi? Su ɗauki umara, in suka je Makka aka gama umara a warware ihrami, daga baya a sake ɗauka harama ta aikin hajji, sai ya zama to an yi tamattu'i. Amma ya ce ni ba zan samu in yi tamattu'i ba saboda me? Na koro hadaya. Kenan qirani zai yi, tunda ya riga ya koro hadaya, qirani ya zama wajibi kenan akan shi. Qirani shine goya aikin hajjin da umara ba tare da warwarewa ba tsakaninsu. Fa ahalla ba'dhum bi umra, wadansu daga cikin sahabbai suka ɗauki niyyar umara, wa ahalla ba'dhum bi hajjin, wadansu suka ɗauki niyya suka daga murya da aikin hajji. Tace wa kuntu ana mimman ahalla bi umra. Aisha tace ni na cikin wanda suka ɗauki niyyar umara. Fa adrakani yawmu Arafa wa ana ha'id, sai ga ranar Arafa ta isko ni ina da jinin al'ada. Fa shakautu ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, na kai koke na a gurin annabi alaihi salatu wassalam na cewa shikenan ka ce in yi duk abin da mahajjaci yake banda tawafi, to kuma ina jiran jinin ya tsaya, bai tsaya ba har ga Arafa ta zo. Fa qala, sai ce da'i umrataki, bari umaraki. Nan ba yana nufin warware umrar ba, a'a, bari ayyukanta. An gane? Wanqudi ra'saki, ki warware gashin kanki, wamtashitu, ki shace kan, wa ahilli bi hajjin, ki daga murya da aikin hajji. Tace fa fa'altu, sai na yi, hatta idza kana lailatul hasbati, sai da aka zo daren al-muhassab, arsala ma'iya akhi Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai aika dan uwana Abdurrahman ibn Abi Bakr. Ku duba daga Muhassab zuwa Tan'im sai da ya hada ta da muharrami. Ha, amma kai ka saki matarka daga Niger har Saudiya babu muharrami. Daga Muhassab zuwa Tan'im, kai kuma daga Niger zuwa Saudiya. Wato kaman za ka fahimci kamar mutanenmu wani lokaci al'adunmu sun sa abu mai mahimmanci ma ba mu ɗauka shi da mahimmanci, saboda an riga an saba da mace ta yi balaguro ita kai ɗin nan, sai ga mutum baya da ma tunanin saka muharramin mace tare da ita in za ta balaguro, bai ma a kwakwalwar mutum ɗin. Akwai masu kukan cewa wani lokaci mutum bai da iko ne. A'a, bai ma cikin kwakwalwarka ne malam. Abinda zai nuna ma haka, ka auri mace sama da shekara 10 baka taɓa balaguro tare da ita ba, tsakaninka da Allah tsawon shekara 10 ba balaguron da taɓa isko ka, kana da kuɗin motar da zaka raka ta tsawon shekara 10? Babu niyyar ne, baya cikin program ɗin. Musamman saboda mutane sun samu wasu malaman fiqh sun ce musu a in akwai tawaga amintacciya za a iya balaguro babu muharrami. Bayin su waye tawaga amintacciyar? Matan. Su matan su ne tawaga amintacciya. Sai wani ce a to ai akwai maza, to namijin muharraminta ne. Me yasa shi ya samu damar balaguro kai baka samu? To cikin masu dan ƙoƙarin ne za ga wanda zai kai matar tasha ya sa ta a gaba ya ce direba ka kulan min da ita. To kuma ga kai kace kai kula da ita ko? To kaga daga nan kai ne ka sa alaka tsakanin matarka da wani.
In matarka tana cikin irin matan nan masu sauƙin kai, ba mamaki kamin ya sauke ta a garin da ya sauke ta sun hukulla abu ta kenan, ya karɓi lamba, an gama komai. Don abin da ya biyo baya ka kuka da kanka. Ba kamar wani ne wai ya tashi balaguro ya ka kanan shi gida ya ce wai ya kulan mai da iyali. Aka zo tambayar fatawa aka ce wai kanan ya mata ciki, ce to ai kula da ita aka ce. To me kuke so ya kula da ita din? Ka kai samari baligi a gidanka kai balaguro ka ka ce ya kula da ita. Banna ce, banna ce. Mutane na sakaci da abin da ba a sakaci da shi. In an saba ma Allah ai ba za a ga daidai ba, dole a wahala. A bi Allah ko a wahala, duniya kuma da lahira. Tace fa kharajtu ila at-tan'im fa ahlaltu bi umratin, sai na daga murya da umara makana umrati, a madadin wacce umara wadda ban samu da kammala ba. Qala Hisham ya ce walam yakun fi zalika, walam yakun fi shay'in min zalika. A cikin duk wannan abin da Aisha ta yi na ta ɗauko haraman nan da samu ta kammala umararta ba, Arafa ta kama ta bar aikin umara ta zo ta yi hajji. Bayan wannan kuma ta yi da hajji aka ce Tan'im ta ɗauko umara, ta zo ta ɗauko duk wannan abubuwan ba su aka ɗora mata wata fidiya ba ta hidda hadaya. An gane? Ba ana magana asalin hadayar da ake shar'anta cikin ayyuka ba. Wannan yanayin da ta shiga, shi yanayin ba ya da wata hadaya da ya ɗora mata a karan kanta. Wala saumun, ba sa ta yi wani azumi ba, wala sadaqatun, ba sanya ta ba ta yi wata sadaka a maimakon abin da ya faru a gare ta. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Ubayd ibn Isma'il al-Habbari qala, shi kuma yake cewa haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama wanda shine Hammad ibn Usama al-Hashimi al-Kufi ya ba su labari an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga baban shi wanda shine Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. A ƙarshen hadisin da ya ce qala Hishamun wa lam yakun fi shay'in min dhalika hadiyun, shi ne Hisham ibn Urwa ne. Bab mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Al-Imam al-Bukhari kenan. Wai yana so ya tattauna mace mai ciki tana jinin al'ada ko ba ta yi, shi da sai kulla wannan babi. Babin da ke nuna mukhallaka, akwai tsokar da in Allah ya halicce ta za ta zamantowa daidaitatta ba ta da aibi sai ya busa mata rai, shine mukhallaka. Wa ghairi mukhallaka, da kuma tsokar da ba ta daidaituwa za ta lalace ta zamanto bari. To mi Bukhari yake so ya ce da wannan? Tunda akwai tsokar da za ta zamantowa daidaitatta ta zamanto mutum, akwai tsokar da take zamantowa lalatacciya a yi barinta, to ɗayan biyu ne, mace tana da ciki ko ciki ingantacce ko kuma in ya lalace ta yi bari, amma babu zancen jinin al'ada. Shi da abin da Bukhari yake so ya ce. An gane wannan? Wanda asalin wannan mukhallaka da gairi mukhallaka ya ciro shi ne daga cikin ayan nan da ke cikin suratul Hajj aya ta 5. A riwaya ta al-Asili kenan. A riwayar Asili ya ce babu qaulillahi azza wa jalla mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبيد الله بن ابي بكر عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال ان الله عز وجل وكل بالرحم. Lalle Allah madaukakin sarki ya wakilta, ya sanya mai kula birrahimi game da ma'aihuwa, akwai malakan, mala'ika na musamman. Duk lokacin da mace ta zo ta ɗauki ciki, to duk wani ciki akwai mala'ika mai kula da shi. An fahimta? Kaga shi kamin likitoci su fara bibiyar ciki, mala'iku sun riga su ko? Ya kulu, mala'ikan yakan ce ya rabbi nutfa, ya ce ya Allah, wannan cikin yana matakin digon maniyi. Allah ya shi sanin haka, amma haka Allah ya tsara, tunda an bashi aiki ne, dole ya rinka kawo rahoto da bayanai, tare da cewa Allah ya yi sanin abin da ke faruwa. In ta zamanto shini, ya ce ya rabbi ya Allah alaka, cikin ya zama shini. In ta zamanto tsoka, ya ce ya rabbi ya Allah mubgha, ta zamanto tsoka. Asalin kalmar mubgha shine qit'atun, wani dan wata ƴar tsoka haka wadda kana iya tamne ta. Fa idza arada an yaqdi khalqahu, idan Allah ya so ya gama halittar wannan cikin, qala, sai mala'ikan ya ce ma Allah, a zakarun am unsa? Ya Allah, wannan cikin namiji za a halitta ko mace?
Shaqiyyun aw sa'idun, mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai ne. Famar rizqu wal ajalu, wani arziki zai ci? Wato kwanta ɗinka, abin da zaka ci daga radda ka faɗo duniya har da zaka mutu duka, in ɗan kaɗan ne, in mai yawa ne, in tsaka tsakiya ne, gaba ɗaya za a rubuce. Wal ajal, da kuma ajalinka, shekara nawa da wata nawa da kwana nawa da awa nawa da minti nawa, duk za a rubuce kaf. Fa yuktabu fi batni ummihi, wannan duk sai a rubuce shi a cikin cikin ma'aihuya. Kaga in ka fahimci wannan hadisi, kai imani da shi, wallahi ka gama da hayaniyar duniya. Baka buƙatar 'yan kwanonin nan na cin haram, saboda ka san duk abin da zai zo ma wanda an riga rubuta shi ne. Kenan za ka yi zaman jiran rubutacce. Sannan shi arzikinka, yadda mutuwarka ke neman ka, haka shi ma ke neman ka, sai an haɗu dole. Ba za a taɓa samun kuskure a ce ai akwai wata miliyan 100 da ya kamata ka ce, amma mala'iku sun mance an bar makananka ita, ba zai yiwu ba. Ko gado da kake mutuwa ka baro, don ba yana kason ka ba ne. Wanda an naka sai ka kashe sannan ka mutu. Wanda ka baro to daman ba naka ba ne. Shi yasa kana mutuwa sai a ce ya zama rabon, ya koma rabon gado, saboda ya tashi daga zama naka yanzu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Musaddad ibn Musarhad qala ce haddathana Hammad ibn Zaid al-Basri an Ubaidillah ibn Abi Bakr an Anas, daga Anas ibn Malik. Bukhari ya kawo wannan hadisin dan ƙara ƙarfafa fahimtar da yake akan ta na cewa mace mai ciki ba ta jinin al'ada, saboda cikin ya hana al'ada din. Wannan kuma matsala ce wadda malaman fiqh suna da saɓani a kanta. Har likitoci ma in ka tambaye zaka ji ra'ayinsu ya sha bamban. Amma a aikace ni na saba samun matan da suna da ciki amma suna jinin al'ada. Wannan a al'adance na saba gani shi, na saba samun irin waɗannan misalla wanda bayan jinin na zo musu da suka je likita aka ce wannan al'ada ce. Amma asuli, abin da asuli, mace in tana ciki ba ta jinin al'ada, shine asuli. Amma kana iya samun matan da sun saba ma wannan asulin, tunda halittar Allah daban-daban ce. Za a iya cewa mutum 100 ba ɗaya ga yadda su ka samu na ɗarin ya saba ma 100 ba ɗaya. Bab kaifa tuhillu al-ha'id bil hajji wal umra, babin da yake bayani game da yaya ne mace mai jinin al'ada take ɗaukar harama ta aikin hajji da kuma umara. Nan Bukhari abin da yake so ya bayani shine halaccin ɗaukar harama da aikin harama ta hajji ko umara tare da akwai jinin al'ada. Shine Bukhari yake so ya bayani a nan, ba wai salon yadda ake umarar ko kuma aikin hajjin ba. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة رضي الله عنه، عن عروة رحمه الله، عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، تتي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، mun hita tare da Annabi alaihi salatu wassalam, faminna man ahalla bi umra, daga cikin mu akwai wanda ya ɗauki niyyar umara ya daga murya da ita, wa minna man ahalla bi hajjin, akwai wanda ya daga murya da aikin hajji. Faqadimna Makkata, da muka iso Makka, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man ahrama bi umratin, duk wanda ya ɗauko harama umara daga cikin ku, walam yuhdi, kuma bai koro hadaya ba, to falyuhlil, in ya gama umara kawai ya warware haramar shi. Kenan zai zama to a cikin wanda za su yi tamattu'i. Wa man ahrama bi umratin, wanda duk ya ɗauki niyyar harama ta umara, wa ahda, kuma ya koro hadaya, fala yahillu, to ba zai warware haramar shi ba, hatta yahilla bi nahri hadihi, har sai ya warware ihramin shi da soke hadayar shi a ranar abun nan, a ranar sallah. Wato zai gama aikin hajjin shi da umara kenan, babu warwarewa, wato zai yi kirani kenan. Wa man ahalla bi hajjin, wanda kuma niyyar aikin hajji kadai ya ɗauko, to falyutimma hajjahu, ya cike aikin hajjin shi. Qalat Aisha, take cewa fahidtu, sai na kasance ina cikin matan da suka yi na al'ada, falam azal ha'idan, ban gushe ina cikin al'ada ba, hatta kana yawmu Arafa, har sai da ranar Arafa ta zo, wa lam uhlil illa bi umratin, alhali ban ɗauki harama da komai ba sai da umara. Fa amarani Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya min umurni an anquda ra'si, in warware gashin kaina, wa amtashita, in shace kan, wa uhilla bi hajjin, in daga murya da hajji, wa atruku al-umrata, in bar umara. Fa fa'altu dhalika, sai dai haka, hatta qadaytu hajji, sai da na gama aikin hajji na. Fa ba'atha ma'i Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai ya aiko Abdurrahman dan Abubakar tare da ni, wa amarani an a'tamira, ya min umarni in yi umara, makana umrati min at-Tan'im, maimakon waccan umara ta wadda ban samu ba, in ɗauko ta daga Tan'im. Wannan yana nuna cewa mace mai jinin al'ada ko kuma jinin biki duk suna ɗauka harama, kamar yadda ya faru ga Aisha na jinin al'ada, na jinin biki kuma ya faru ga Asma matar Abubakar, Asma'u bintu Umais, Asma bintu Umais. Sannan wannan ya nuna cewa in kana cikin Makka, in kana so ka ɗauki haramar umra, to sai ka hita wajen harami, sai ka hita daga wajen harami. Babu iqbalil mahid wa idbarihi, babin da zai magana game da zuwan jinin al'ada da kuma juya bayan shi. Zuwa shine lokacin da zai iso, idbarihi lokacin da zai kare ya tahiye shi. Yace wa kunna nisa'un, an samu waɗansu mata, wani kaso daga cikin mata, ya ba'asna ila Aisha, suna aika ma Aisha bidirajati, ana karanta shi bidiraja bi kasri dal wa fathi ra'i wal jim. Addiraja a karanta dalun da kasra, ra'un da fatha, jimun da fatha, jam'i ne na durj, an gane, wanda asali suka ce shine wi'a'un, wani mazubi, wani abin da ake saka wani abu a ciki, au khirqatun, ko kuma wani tsumma ne. Kamar irin misali a ce wani ɗan ƙaramin kwando haka wanda mata ke aiko ma Aisha, fiha, a cikin wannan ɗan kwandon akwai alkursuf, wanda shine kaɗa. Fihi, a cikin wannan kaɗar akwai asufratu, wani kala wanda yake yalo-yalo, masara-masara, na jini kenan. Fataqulu, wato irin matan da ba su san alamomin tsayawar jinin al'ada ba, in suka ƙarshen jini, wannan ruwan yalo-yalo sun fara zuwa, masara masara ɗin sun fara zuwa, wato abun nan, me ma masara da Faransai, me suke ce mai? Jaune jaune, yawa, wannan ruwan jaune jaune sun fara zuwa, sai su yi tsammani kamar daga nan jinin ya ƙare. Fataqulu, sai Aisha ta ce, la ta'jalna, kar ku yi gaugawa, hatta taraina alqassata albayda'a, har sai kun ga wannan horin ruwan. Tsayawar jinin al'ada na mata alama biyu gare shi. Alama mafi kai makura a gurin karewar al'ada shine horin ruwan nan masu zubowa, su ne alqassatul bayda, wanda da mace ta gansu ta ga cewa tabbat ta san cewa ta gama jini. Alama ta farko kenan. Alama ta biyu shine jinin ya tsaya, ko da bata ga wannan horin ruwan sun zubo ba, amma misali in ta sa kaɗa za ta ga cewa al'aurarta ta bushe daga jini, babu shi, ba alamun shi, ya tsaya gaba ɗai. To wannan ma alamar tsarki ce. To cikin biyu ɗin nan duk wanda mace ta gani, to ta gama jinin al'ada. Amma abin da zai iya biyowa bayan al'ada ko kamin al'ada na ruwa masu kamar anta-anta, kamar maron-maron, ko kuma ruwa masu kamar masara-masara, jaune jaune, yalo yalo, in a farkon al'ada ne ko a ƙarshen al'ada ne, kuma suna manne ga jinin, wato wannan ruwan suka fara zuwa ba su tsaya ba sai aka zarce da jini, ko jinin ya fara zuwa bai tsaya ba aka zarce da wannan ruwa, to wannan ruwan da jinin dukkan su hukuncin su ɗaya, za su zama hukuncin jinin al'ada ne. Amma idan da mace za ta ga alamun tsarki ta gama, sai daga baya ta ga wannan ruwan wanda suke kamar anta anta ko kamar masara masara, to ba ta aiki da su. Wannan sai ya zamanto su da banza duk guda, ba su hana sallah, ba su hana azumi, ba su hana komai, saboda ba a cikin kwanakin al'ada suke ba. Kenan mace na ganin wannan ruwa a cikin kwanakin al'ada ko kamin al'adarta ta fara zuwa da wannan ruwan ake farawa, ba za su tsaya ba al'adar ta zarce, to hukunci su hukunci al'ada. Ko kuma jini ke fara zuwa, jini in ya ƙare ba zai tsaya ba ta ga tsalki sai wannan ruwan su zo, to har yau suna cikin al'ada. Sai an wayi gari wancan hararen ruwa sun zo, ko kuma al'aurar ta bushe daga dukkan wannan ruwan da dukkan jinin, lokacin ta tsarkaka. Saboda waɗannan ruwan suna wasa da hankalin mata, suna wasa da hankalin mata. Da haka wannan shine hukuncinsu. Amma idan ya zamanto misali kamin ta yi al'ada da kwana ɗaya misali, ta ga wannan ruwan kuma sai suka tsaya, Bayan kwana ɗaya sai jinin ta zo, to ruwan nan ba su ɗauka jinin al'ada, tunda ba su sadi, ba su manne ga jinin al'ada. Ko ta yi al'ada, ta ga tsalki, ta ida, bayan wannan da kwana ɗaya kuma sai wannan ruwan suka zubo, to ba ta aiki da su saboda bayan tsalki ta gansu. Allah sa ana fahimta. Ta ce fataqulu lahunna la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda'a, turidu bidhalika at-tuhra min al-hayd, tana nuhin tsalkaka daga jinin al'ada, cewa in sun ga al-qassatul bayda'u din tana nuhin wannan shi ne tsalki. Wa balaga ibnata Zaid ibn Thabit, ya ga Zaid dan Thabit, sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, labari ya iso gare ta cewa anna nisa'an, cewa waɗansu daga cikin mata, yad'una bil masabihi, sukan ce musu aka, sukan ce aka hitila, kamar a ci balbal ko hitilar kwai ko sauransu, min jawfil layl, a tsakiyar dare, yanzurna ila tuhuri, don su duba tsarki. Faqalat, tace ma kana nisa'u yasna'na hadha, mu dai matan da muka sani a baya, sahabbai na Annabi alaihi salatu wassalam, ba haka suke yi ba. Wa abata alaihinna, kuma ta aibata musu wannan aikin da suke. Wato ba a son mace ta zamanto mai zurfafa game da jinin al'ada. Misali, kina tsammanin jinin zai iya tsayawa, za ki shiga kwana sai ki duba, in kin ga ya tsaya sai ki wanka ki sallah ki kwanta. Kin ga bai tsaya ba, shikenan ki kwancin ki, sai asuba in kika tashi sai ki duba. Amma ba a cewa to ki sare zai irin tsakiyar dare dan ki tashi ki duba, wannan tsanantawa ne. Allah bai dora muku wannan ba. An gane? Ibnatu Zaid din ne ita ce Ummu Kulthum, mata ce ga Abdul Salim ibn Abdullah Ibn Umar, matar wani babban malami ne daga cikin malaman Madina, ɗaga Abdullahi Ibn Umar. Kaga ashe su sun san karatu. Za ga sauran mata na tawara su jin sa wannan aikin da kuke wahala. Yana daga cikin abubuwan da wallahi ya wajaba a mayar da hankali a karantar da mata mas'alolin nan na jinin al'ada. Idan matarka ta iya, to alhamdulillah, kaga duk ƴaƴanka da za a aihuwa hankalinka kwance. Amma uwa ɗibge, to su ƴaƴa baka san me zaka ce ba kenan. Kuma so da yawa ko a fiqhu mas'aloli na mata sun yi wahalar da malamai. Tunda yanzu misali akwai matsalolin da zaka karanta a babin al'ada, a karance kawai zaka karanta su, ba za ka gansu a zahiri ba. Ko ga wata matsala ce malamai karan kansu suna ta gurzanta, to ina ga wanda ba malamai ba? Da haka wajibi ne a ilmantar da mata, ko kai ka ilmantar da su in kana da ilimi, in ba ka da kuma ka aika su makaranta su koya. Yadda kake wahala wajen kula da karatunsu na boko, to ka wahala sama da haka wajen fahimtar da su addini, don shi ne wajibi. Da mutum zai mutu har ya zo lahira, in ya zo cikin kabari za a ce mishi kayi école ko ba kai ba? Ban yi ba. Sai a ce to mana kiri ya ce akwai bulala 10 kanka dan ba kai école ba. Ba wajibi ba ne, amma ba cewa muka yi baya da kyau. An gane? Abu ne mai amfani, zai amfane ka a rayuwa, kai ilimin boko. Amma wanda in ka shiga kabari za a tambaye ka, kuma in baka amsa ba za ka daku, shine abin da ya shafi addini. To kaga ko jinin al'ada yana da alaka da addini, saboda yana da alaka da rukuni ma daga cikin rukunan addini, wanda shine sallah da ma kuma azumi, da ma kuma azumi. Wani lokaci kuma daga cikin sakacin da zaka samu ga mata shine in wata matsala, in matsala ta gitto, in matsala ta gitto, ba su zahin tambaya. Ba shi ma irin sosai ɗin nan ba, har so biyu aka yi irin wannan tambayar da zan gai. Mace ce ta yi ɓari. Ba duk ɓari ne ke sa a ce mace ba ta sallah ba, ba duk ɓari ba ne. Idan mace ta yi ɓari jini zalla, babu alamun mutum ko ɗaya a ciki, wannan ba abin da zai hana ta, za ta yi sallah, za ta yi azumi. Amma je kaka bincika masu yin ɓarin nan, da yawansu ba su sallah. In ka tambaye me uzuri, ta ce ta yi ɓari, ai ɓari shi da jinin aihuwa duk ya gaya miki? Ba haka ba ne. Lokacin da ɓari yake ɗaukar hukuncin jinin aihuwa shine abin da aka yi ɓarin halitta ta bayyana a ciki, cewa wannan mutum ne. To tun da mutum ya bayyana, to wannan za a mai hukuncin mutum, hukuncin jinin biki kenan. Akwai wanda ɗaya daga cikin su yana ganin ta yi kusan kwana 40 tana wannan wahala ba ta sallah. Malaya za a yi ranka su zaki kwana 40? Ce eh, ranka su zaki. To ai ban sani. Ce a baki sani ba, baki dai yi tambaya. Wanda zai ce ban sani shine wanda ka yi karatu baka kai ga matsalar ba, ko ka tambayi wani malami ya baka fatawa da kuskure, sai ai ma uzuri. Amma kana cikin matsala baka ma tambaya ba, kuma ai maka uzuri, babu zancen uzuri a nan.
Bayan wannan sai Malam Bukhari ya ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Sufyan an Hisham an abi an Aisha anna Fatimah bint Abi Hubaysh kanat tustahadu. Fatima diyar Abu Hubaysh ta kasance tana jinin rashin lafiya. Fasalat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, sai ta tambayi annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce mata zalika irqun, wannan wata jijiya ce ta tsinke miki, walaysat bil haid, ba jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al haid, idan jinin al'adan ki ya huskanto, to a wannan lokacin ne fada'i salata, ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ta juya baya, faghtasili, ki wanka, wa salli, sannan sai ki sallah. Kina wannan sai nuna cewa jinin al'ada yana da lokacin zuwa kuma yana da lokacin tsayawa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Muhammad, wanda shine al-Musnadi. Qala, ya ce haddathana Sufyan, shine ibn Uyayna, shi kuma yana riwaya an Hisham, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, shi kuma yana riwaya daga Aisha radiyallahu anha. Bab la taqdi al-ha'id as-salata, babin da zai nuna cewa mace mai jinin al'ada ba ta ramkon sallah. Sallar duk ta sha a cikin jinin al'ada an mata afuwa, an yayi. Wa qala Jabir wa Abu Sa'id, da Jabir ibn Abdullah al-Ansari da Abu Sa'id al-Khudri sun rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tad'u salata, takan bar sallah ita mace mai jinin al'ada. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذة أن امرأة قالت لعائشة، وده ما تزودتي مع عائشة رضي الله عنها، أتجزي إحدانا، لأنها قالت أن امرأة قالت لعائشة، نعم، وده ما تزودتي مع عائشة، أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ Ɗaya daga cikinmu za ta ramka sallar ta in ta tsalkaka, in ta gama jinin al'ada, kwanakin da ta sha ba ta yi sallah, za ta ramka su? Faƙalar, ta ce a haruriyatun anti? Ta ce mata ke Boko Haram ce hala, saboda ai haruriya su ne yan Boko Haram ɗin zamanin su. Me ba na haruriya? Shine waɗansu mutane ne wanda sun kahirtar da sahabbai, sun kahirtar da al'ummar musulmai, suka ce kowa ya yi ridda sai ban da su, sai suka ware suka koma wani gari da ake kira Harura. Kamar yadda yan Boko Haram da suka kahirtar da musulmai, suka kahirtar da al'ummomi, suka ware suka koma Sambisa. An fahimta? To shi ne su tambaye da ke kina da wannan aƙida tasu ne, saboda su suna ganin cewa in tana jinin al'ada za ta yi sallah ko kuma za ta yi ramkon sallah. Sai Aisha ta ce mata kunna nahidu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, mu a zamanin annabi alaihi salatu wasallam muna tare da shi, mun kasance muna jinin al'ada, fala ya'muruna bihi, bai muna umarni in mun gama mu ramka sallah. Aw qalat, ko kuma Aisha cewa ta yi fala naf'aluhu, ba ma yin wannan abin da kike tambaya akai da kike cewa ana yi ko ba yi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Musa bin Isma'il at-Tabuzaki al-Minqari Abu Salama. Qala, ya ce haddathana Hammam, ya ce Hammam ibn Yahya ibn Dinar ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Qatada, ya ce Qatada ibn Di'amah as-Sadusi ya ba su labari, shi kuma ya ce haddathatni Mu'adha, Mu'adha bintu Abdullah kenan al-Adawi, wadda ta yi tambayar ita dai ce, ita Mu'adha ita ce ta yi tambaya ne anan, kawai ta saka ya sunanta ne, amma waɗansu riwayoyin ya bayyana cewa ƙarara ita ce ta yi wannan tambaya din. Abinda zan ruhe da shi shine wata faɗakarwa wanda game da wasu kurakure da akai akai muna ganin mutane na afka musu a masallaci. Na ɗaya shi ne akwai wanda in sun zo sun isko ana ruku'i, mai wannan abun ya san cewa baka da sallah. In ka zo kwaɗayin samun wannan raka'a kada ya sa ka rasa sallah gaba ɗaya, sai ka tsaya tsaye, sai kai kabbara, sannan sai kai ruku'i. Kabbaran nan ta farko tsaye ake yin ta, in ka yi ta a sunkuye, mutum ya rugo da gudu Allahu akbar, to ba wai wannan raka'ar da kake tsoron samu, sallar gaba ɗaya yanzu ta rushe. Haka wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su ainihin ankara kuma su kula da shi sosai. Sannan irin masu sallan nan wanda wani lokaci za ga bayan mutum na hitowa, wannan mun sa bayani a kan shi. Mutum ya rukuyi a ga bayanka, ka yi sujada a ga bayanka, baka da sallah a karma kalla, babu sallah da irin wannan. Da masu zuwa da rigunan da ke ɗauke da hoton kahirai, kaga mutum yana da riga amma tana ɗauke da hoton kahiri, ka shigo da kahiri a masallaci, wannan duk baya halatta. Wannan duka baya halatta. Abu na ƙarshe game da Masu halartar darasi wanda suke zuwa da ababen hawa, motuna, tsarin da aka yi shine mutane su rinka shigowa da su a ciki. Akwai wanda za a sa wanda zai rinka kula da su, saboda kwanan baya ana darasi ne, akwai wanda aka ce an ɗauke moton shi. Kaga shi wani matsiyacin lokacin da ma ake dan profiti a fahimci addini, shi kuma ya ga lokacin sata. Sannan wani lokaci yara su ma suna ɓanna, wani ya zo isko an ruhe mai gidan essence, jiya ma an cire ma wani kabul da sauransu dai. Da haka a rinka shigowa da su a ciki, wannan sai ya zamanto kada ka zo neman darasi kuma a yi ma ɓanna. In ilimi, in imani bai zuri ka ce ka fasa darasin tunda ɓanna za a yi maka. Wallahu ta'ala ala wa alam.